Liverpool da Manchester City duk suna son siyan ɗan wasan Bayer Leverkusen Jeremie Frimpong. Frimpong, mai shekaru 24, ya fara taka leda a Man City daga nan ya koma Celtic a shekarar 2019 kafin ya taka leda a Leverkusen a shekarun baya-bayan nan. Juventus na tunanin tsawaita zaman Randal Kolo da wani shekara. Ɗan wasan gaba na Paris St-Germain ya kasance cikin kyakkyawan yanayi tun lokacin da ya koma Juventus a matsayin aro a watan da ya gabata, inda ya zira ƙwallaye biyar a wasanni huɗu na farko na Serie A, don haka kulob ɗin na Italiya yana son tsawaita zamansa ta hanyar aro, sai dai a wannan karon tare da yin tattaunawa za su iya siyan sa na dindindin a ƙungiyar. Sakamakon haka ƙungiyar a shirye take ta bar Dusan Vlahovic ya tafi Arsenal, Chelsea ko kuma Man United.
To a nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana bibiyar ɗan wasan Everton Jarrad Branthwaite a jerin 'yan wasan da take so na baya-bayan nan. Ɗan wasan da ɗan wasa Ibrahima Konate na Liverpool. Duk ƙungiyar ta Spaniya ta nuna sha'awar ɗaukar su yayin da suka daɗe suna zawarcin ɗan wasa William Saliba na Arsenal. Madrid dai ta yi fama da 'yan wasa waɗanda suka samu ciwo a kakar wasa ta bana, inda ɗan wasa Antonio Rudiger da David Alaba da Eder Militao ke fama da matsalar rauni a yanzu haka. Haka kuma Branthwaite mai shekaru 22 za a iya kashe kusan Euro miliyan 70 kafin Real Madrid ta siye shi. Madrid za ta kuma yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan baya na Liverpool Alexander-Arnold a kyauta da zarar kwantiraginsa ya ƙare a kaka.
Arsenal na da ƙwarin gwiwar cimma yarjejeniya da ɗan wasan tsakiya a Real Sociedad da Sifaniya Martin Zubimendi, mai shekaru 26, wanda ke son zama da ƙungiyarsa maimakon tafiya Liverpool a kakar da ta gabata. Chelsea na fafutukar ganin ta doke abokan hamayyarta a Premier a wajen sayen ɗan wasan Crystal Palace da aka yi wa kuɗi fam miliyan 70, Marc Guehi. Matashin mai shekaru 24 ya koma Palace daga Chelsea a shekara ta 2021.